Labarin zuciya. Labarin zuciya. Labarin
Labarin zuciya.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na Labarin Zuciya, wanda masu yin magana kan ce a tambayi fuska. Shirin Labarin Zuciya shiri ne da kan kawo muku littattafai masu faɗakarwa, ilmantarwa da kuma nishaɗantarwa. Kuma gidan rediyon Dala FM ta ɗauki nauyin kawo muku wannan shirin. Sunana Karimat Abdullahi Mai Kano. Idan har za ku iya tunawa, har yanzu dai muna cikin littafin Sarƙaƙiya, labarin rayuwar Najuwa na Hassana Suleiman Ismail, inda shirinmu da ya gabata mun tsaya ne a inda muka ce Baffa cikin rikicewa yake ƙwallawa Murjanatu kira. Kafin zuwanta, Alhaji Nura ya cicciɓa Mustapha yana yi masa fifita. Baffa na kan Najuwa yana yi mata addu'a, saboda ba su mata yi ba, kawai surutai take yi. Murjanatu ta taho cikin sauri tana shigowa, ta hango Najuwa kwance, ai a guje ta yi cikin gida, sai ga ta ɗauke da kwano da ruwa. Cikin hanzari Awwal ya karɓa ya watsa wa Mustapha. Yana farkawa ya furta, "Najuwa." To anan muka dakata, yanzu kuma za mu ci gaba. Gaba ɗaya aka bi shi da kallo. Cikin sauri ya ƙaraso gurinta, har zuwa lokacin dai surutai take yi. Ya kama kanta ya riƙe, ya soma karanta Ayatul Kursiyu tare da Ayatul Shifa, wato Suratul Tauba aya ta 14, Suratul Yunus aya ta 57 da Suratul Nahli aya ta 69, Suratul Isra'ila aya ta 82 da Suratul Sha'ara'i aya ta 80, sai Salati da kuma Ikilasi. Ya tofa a ruwa ya shafa mata, sai ta soma bige-bige. Mustapha ya riƙe ta sosai ya soma karanta mata wata ba'u. Tuni ta soma juye-juye, Baffa ne ya taimaka masa ya sake riƙe ta, sai kuma ta soma magana. "Mustapha, me ya kawo ni nan?" A hankali komai da ya faru ya soma dawo mata cikin kwanyarta, ta dinga ji kamar a mafarki take. Sai ta dafe kanta ta fashe da kuka. Jikinsu ya yi sanyi sosai, musamman Baffa. Murjanatu kuwa tana riƙe da yaran tana hawaye, tausayin Najuwa fal ranta. Kafin ka ce kwabo, labari ya karaɗe ko'ina, gidan mutuwa ya koma gidan jaje. Tilas su Mustapha suka janye tafiya sai nan da kwana 3. Waya kawai suka yi gida, amma ba su faɗa an gana Najuwa ba, sun dai ce uzuri ne ya tsayar da su. Asabe na kwance tana sharar bacci, kawai sai ji aka ta saki ƙara razananniya. Miƙewa ta yi ta soma wulli da kayanta, tun surukanta na ƙoƙarin riƙe ta har ta karɓe ta gudu. Mama na zaune sai ganin mata ta yi daga ita sai siket, tana muzurai kai a tsefe. Ya tattashi kamar bishiya. Cikin tsoro mama ta ce, "Lafiya Asabe?" "La lafiya." Sai ta kama soshe-soshe. Cikin tsoro mama ta soma ja da baya. Ana haka Allah ya ka Farida da Abdul da yayan Maryam. Nan da nan sai Asabe ta ƙara zabura ta soma surutai. "Na jiwa ba ko ba na jiwa ba, mu ne muka haukata ta. Ni ce na je garin Gashuwa aka yi aikin." Take ta shiga ba da labarin abin da ya faru tun daga farko. Hankalinsu gaba ɗaya ya tashi, ba su ankara ba mama ta yanke jiki ta faɗi. Cikin kuka Maryam ta yi kanta, faɗi take, "Asabe, kin cuce mu, tabbas kin cuce mu, kin shiga haƙƙinmu, kuma kin cika muguwa." Da taimakon Abdul suka ɗaga mama. Tuni Asabe ta yi waje tana tsince-tsince, yara na faɗin mahaukaciya 'yar maci kulle. Sai ta kwasa a guje sai su bi ta. Haka ce ta yi gararan ba neman duniya, yaranta sun yi ba su ganta ba. Masu kuka na yi, masu Allah ya ƙara na yi, sau dai duk ta rame ta fita hayyacinta. Najuwa cikin gida ta yi ta zauna sashen Inna Rahane, Alhaji Hamza kuwa sashen Baffa aka bashi, su kuma su Awwal sashen mazan gidan da suka yi aure aka gyara masu suka zauna. Mustapha ya kasa zaune sai zirya yake. Bini bini ya ce a kawo masa Alhassan da Husaini. Cikin zolaya Awwal ya ce, "Uncle Mustapha, gobe fa tare za mu koma da su." Dukan wasa ya kai masa yana dariya. "Kai ma ai na ran foka angon Murjanatu fulful da za mu kwasa." So su kai yayi yana dariya. "Uncle, ta ya kai sauran ramfo ne?" "Zauna yaro, garin kallon ruwa kwaɗo ya maka kafa." Dariya suka saka su duka. Sallamar Murjanatu ta katse su. Tana riƙe da akushi ta shigo cikin shigar Fulani. Cikin dabara Mustapha ya bar masa sashen. Yana fita Awul ya dawo hankalinsa kanta ya ce, "Shigo mana Jannat."
Jin sunan ta yi ya mata daɗi saboda ya lanƙwasa sunan da sigar jan hankali. A ɗarare ta sunkuya ta ajiye akushinta ta ce, "Sannu." Cikin murmushi ya ce, "Murjanatu, ba na jin yarenki, ki min Hausa." Dariya ta yi ta ce, "Ba ma Hausa sosai saboda ba ma son manta yarenmu, muna kishin hakan." "To ni ma za ki koya min?" Kai ta ɗaga masa tana murmushi. A hankali ya ci gaba da janta da fira tun tana kaucewa har sai da ta saki jikinta. Washe gari Awal da Murjanatu da kuma Mustapha sun zaga garin Sanyawa, sun ji daɗin garin da karamcinsu sosai. Alhaji Hamza bayan sun keɓe ya dubi Mustapha ya ce, "Mustapha, ya kamata a taimaka wa mutanen garin nan, amma za mu yi tsarin komai bayan mun koma." "Hakan ya dace Alhaji, Ubangiji ya mana rinjaye, amma shawarata son samu a gina musu masallaci da makaranta." "Hakan ya yi Mustapha, ni ma tunanina kenan." Kafin cikar kwana 3, Awal da Murjanatu sun yi wani irin sabo. Ranar kwana 3 da safe suka shirya barin garin. Sabo turken wawa, na ji kuka, innar hana kuka. Haka ma Murjanatu. Baffa kansa sai da ya hawaye. Haka suka taho suna alƙawarin kawo musu ziyara. Babura ne suka fito da su zuwa cikin Matazu. Daga nan suka nufo garin Kano. Mustapha da Najuwa da yaransu ne a bayan mota. Awal da mahaifinsa a gaban mota. Fiya suke cike da nutsuwa. Alhaji Hamza yana yi musu nasiha a bisa lamuran rayuwa, musamman haƙuri da kuma yadda da ƙaddara. Ya numfasa ya ce, "Tabbas Najuwa kin ga rayuwa, amma hakan ba wai Ubangiji baya son ki ba ne, a'a, jarabta ce daga cikin ikonsa. Cikar imanin kowane musulmi shine yadda da ƙaddara a rayuwa, sai kuma jigonsa haƙuri. Tabbas kowa da tasa ƙaddara." Najuwa ta limshe ido, zuciyarta a cike da tausayin kanta da tunanin rayuwar da ta yi kusan shekara 1.5, babu miji babu dangi. Ta tsinci kanta cikin zubar hawaye, musamman da ta tuno Murjanatu. A hankali Mustapha ya sa hankici ya share mata hawayen. Zuciyarsa ta karye, kawai sai ya riƙe ta yana raɗa mata kalaman ban haƙuri. Cikin ikon Allah suka shigo garin Kano cikin kiyayewar Ubangiji. Kai tsaye gidan inda suka nufa. Suna yin fakin, Najuwa ta fito a hanzarce, ko yaran bata ɗauka ba. Mustapha ya yi murmushi ya ɗauko Alhussein, Awwal ya ɗauko Alhassan. Da wurinta ta shiga gida, ina zaune kan tabarma kaba. Yayarsu ta ɗauki buta za ta shiga ban ɗaki. Tsilim kamar an je hota ta faɗo gidan. "Assalamu alaikum." Cikin razana ta saki butar. A guje ta nufi gurin Inna tana gunjin kuka. Innar mu gaba ɗaya mamaki ya hana su magana. Inna sai hawaye, ana haka sai ga Mustapha suka shigo. Kawai Inna bin su ta yi da ido. Har suka zauna a sanyaye, yayarsu ta ƙaraso ta zauna. Bayan komai ya lafa, mijin Zainab ya yi musu bayanin komai game da yadda suka ganta, da yadda matar Baffa mai gari ta gaya musu ta samu ta. Jikinsu ya yi sanyi, zuciyoyinsu cike da tausayinta. Sun yi jigun-jigun suna jinjina lamarin Ubangiji. Kafin ka ce kwabo makota sun cika gidan, 'yan taya murna. Tuni ta yi mata waya an ga Najuwa. Tun a wayar take tsalle da murna. Dama gobe za ta zo. Sai la'asar Mustapha ya bar gidan Inna, amma ya tafi da tiwin, sai dare zai dawo da su. Najuwa ta so hanawa, amma Inna ta ce ya je tunda suna cin abinci. Kai tsaye Mustapha gidan Farida ya nufa, ya yi mata albishir, sai rawa take har da hawaye. Maryam kuwa tuni ta yi wa Abdul waya ta garzaya gidan Inna. Sallama ya musu ya nufi gida. Cikin nutsuwa ya yi sallama, "Assalamu alaikum." "Wa alaikum assalam. Mustapha, yanzu kake tafe?" "Eh wallahi mamar mu." "A ina ka samo yara masu kama da kai, hala tagwaye ne?" Cikin murmushi ya ce, "Mamar mu, duba su da kyau." Ta kafe shi da ido, gabanta na tsananta faɗuwa. Cikin rudani ta ce, "Mustapha, ina ka sami yaran nan? Komai na wannan ɗayan naka ne, amma idan ba gizo ido na yake ba, wannan zam na Juwa, Allah mai halitta." Shar hawaye kwaranyo mata, shi ma Mustapha haka, amma shi na farin ciki ne. Cikin murmushi ya ce, "Mamarmu, yaran na Juwa ne." Tana zaune sai da ta miƙe cikin mamaki ta ce, "Mustapha, kada ka yi min wasa, wallahi mama yaranta ne." "An ganta?" "I mama, mun gano ta." "Ikon Allah, dama neman ta kuka tafi, ina kuka samo ta?" "A'a mama, fiyar mu daban, haɗuwar mu ikon Allah ne." Nan ya shiga labarta mata komai dalla-dalla tun daga farko har ƙarshe. Mama tsabar farin ciki har kuka ta yi, cikin takaici ta ce, "Lalle biri ya yi kama da mutum." Nan ta labarta masa yadda suka yi da Asabe. Jikinsa ya yi sanyi sosai. Da magariba ya shirya yaran suka fito a motarsa. Tare da mama Baby Dream ya shiga, yi musu siyayya mai yawa, kaya, takalma, kayan gwangwani na yara, sai siyayyar dogayen riguna da yi wa Najuwa. Da suka fito a Abdullah Store, mama sai sa masa albarka take. Gasassun kaji manya da fresh milk ya siya suka nufi unguwar Ɗan Dishe. Mustapha ya yi fakin, Awal ya hango shi da sauri ya zo ya karɓi yaran guda. Mustapha ya ɗauki guda suka shiga ciki.
Da fara'a inda ta amshe su suka zauna. Bayan an gaggaisa ta yi musu jaje. A kunyace Najuwa ta zo ta sunkuya ta gaishe ta. Ta amsa tana shafa kanta. Ta yi musu jaje, nan take ta gaya musu yadda suka yi da Asabe. Kowa ya cika da mamaki, suka haɗa baki wajen faɗar Ubangiji ya shirye ta. Yaran da gudunsu suka nufi mahaifiyarsu. Sai ta ware musu hannu ta rungume su. Ƙwalla ta tara idonta ta limshe ido. Karab suka haɗa ido da Mustapha. Hasken wutar lantarki da ya ratso ɗakin ya girgiza mata kai, sai ta yi murmushi. Ta ja su zuwa ɗakinta wanda ya zama na yayarsu. Awwal ne ya shigo da kayan da Mustapha ya kawo. Nan da nan inna ta yi ta sa masa albarka cikin zolaya. Awwal ya ce, "Wash uncle, za mu sha damammiyar fura." Mustapha da Najuwa suka kwashe da dariya. Mustapha ya ce, "Yau ni na san abin da kake nufi, ga yawo addarka. Inna fa ku shirya, Awwal yayo kamun yar fillo." Najuwa tana daga ɗaki ta leƙo ta ce, "Awwal ba za ku sha ba," ta faɗa da yaren fillanci. Ai kuwa inna me za ta yi ba dariya ba. Najuwa ta ce, "Wato daɗi soyayya har an koya ma fillanci ko?" Kai ya sosa yana dariya. Inda ta ce, "Kun yi gwalangwalanku ku bar mu a duhu ne, me kuke nufi?" Najuwa ta yi musu bayani in aka yi ta dariya. Ta miƙe har ta kai bakin ƙofa ta ce, "Awal, zo ka karɓa." "To adda, gani nan." Suka fahimci me ta ce. Suna shiga ɗaki ta ce, "Kai wa baban yaran nan abinci." Ya ce, "Kai adda, a gidan innar gidanku Awwal mijina ne fa." Adda kenan, hakan na da kyau. Haka suka yi ta raha. Su Mustapha ba su bar gidan ba sai 10. Ya so kaɗai cewa su yi hira da Najuwa, amma babu hali. Don haka wayar hannunsa ƙarama ya ba Awwal ya kai mata, ya riƙe babbar. A daren kaf yaran inna duk sun zo sun ga Najuwa, sun mata jaje tare da nasiya kan ƙaddara. Najuwa ta yi wanka, ta yi sallar isha'i, ta yi wa yaranta wanka. Nan da nan suka samu bacci. Kwantar da su ta yi suna hira jifa-jifa da su inna. Rabin hirar labarin su Murjanatu ne. Ƙarfe 12 ta yi musu sallama. Ta tafi wajen yaranta. Tana shiga ƙarar waya ya karaɗe ɗakin. Ta saki ajiyar zuciya, sai yanzu ta tuna da ita tun lokacin da Awwal ya kawo mata. Cikin sanyin jiki ta ɗauka, kusan kira bakwai bata amsa ba. "Assalamu alaikum." Ko bacci ta farka ba za ta manta muryarsa ba. Cikin shauƙi ta limshe ido, wani sanyi take ji a ranta. Daga nan suka soma hira tun tana nukewa har ta saki jikinta sosai. Sai dare suka yi sallama. Washe gari suka tashi da bakuncin Husna. Sun sha koke-kokensu. Daga bisani suka wasake. Satin Husna 2 ta koma gidanta. Kafin cikar sati guda Najuwa ta yi bulbul, haka ma yaranta. Mustapha kullum cikin ɗaukar su yake zuwa siyo kayan motsa baki, sun yi sabo da shi sosai. Da sun gan shi za su soma dariya suna ɗaga hannu. Inna har gida ta je ta yi wa Alhaji Hamza godiya. Lokacin da suka cika sati na biyu aka shirya tafiya don zuwa yi wa su Baffa godiya da kuma gaisuwa da roƙon iri. Inna da yayarsu da Anti Zainab, Awwal da mama da kuma Mustapha, sai Najuwa da Alhaji Hamza. Tsaraba sosai Mustapha ya musu ta kayan amfani, omo, sumai, magi da alawoyi da biskit. Sun yi farin ciki sosai, sun samu tarba ta mutunci. Bayan an gaisa aka gabatar da kowa a wajen Baffa, suka yi masa godiya. Abinka da sarakan kara, nan da nan kwanukan fara suka cika suka dinga layi, ga nono mai kyau, ana ta saukar baki. Najuwa na cikin gida, nan ta gabatar da mahaifiyarta da mahaifiyar mijinta da kuma surukansu. Ai kuwa sun ga kara sosai, sasan sai nan nan ake yi da su. Najuwa ta kalli Murjanat ta ce, "A'a surkata, me labari ya bayan rabuwa?" "O adda Najuwa, ke fa uwa ce, ƙaramar uwa ko? Wai ko Murjanatu kina ganin Baffa zai fama aurenki?" Murmushi ta yi kanta a ƙasa ta ce, "Gaskiya idan na ce miki i ko aka san haka na yi ƙarya, saboda ban taɓa gani ba. Idan kin ga an yi aure an bar garin nan, to zuwa Matazu ne ko Tabobi ko kuma Senta, ko kuma ki auri ɗan garin nan ku bar garin tare." Jikin Najuwa ya yi sanyi ta ce, Allah ya taimaki ɗana a bashi aurenki. Murjanatu yana ƙaunar ki." Murjanatu ta yi murmushi ta ce cikin jin kunya, "Amin Abdarmu. Au kina son sa?" "I adda, ina son sa, saboda ya ce zai sa ni makaranta, ni kuma ina son karatu." "To Allah ya cika miki burinki Murjanatu, ni ma ina son in ga kina karatu, yana da amfani sosai." A ɓangaren su Mustapha, bayan sun gama gaisawa, nan Alhaji Hamza ya gyara zama ya zayyane masa abin da yake tafa da su. Da farko Baffa ya so ya turje, amma da lallama da komai Alhaji Hamza ya masa bayanin ƙudurinsa, da ke mutum ne mai fahimta bai ja da maganar ba, ya amince bayan ya ji ta bakin Murja. Zukata sun cika da farin ciki, nan da nan aka tsaida magana wata 4 masu zuwa. Bayan an gama, Alhaji Hamza ya sanar da Baffa ƙudurinsa na son gina musu titi da makaranta sai kuma masallaci. Ya nemi a samu babbar gona ya siya. Baffa ya jinjina wa burinsa sosai. Tashi suka yi suka zagaya wajen gari. A nan ya zaɓi manyan filaye guda biyu, aka tsadance ya biya.
Ya yi alkawarin turowa a fitar musu da foundation tare da hanyar mota. Sai la'asar suka baro garin cike da farin ciki. Kwanci tashi suna juwa suka sha bikin Murjanatu. Aka kawo ta Kano watan ta ɗaya Awwale suka ta makarantar boko da Islamiyya. Sosai ta mai da hankali kan karatunta. Take nan da nan ta waye, musamman duk Asabar yake kai ta wajen Najuwa ta yi mata zaman su abin sha'awa. Lokuta da dama idan Murjanatu ta ji ana labarin ƙaddarar Najuwa, takan raya a ranta ita dai ƙaddarar Najuwa ta zama mata haske ga rayuwarta. Ta yi mata gata tare da ƙauyensu. Tafa suke sun dawo daga kai yara siyayya. Misalin 6 na yamma suna shiga kwanar gida. Ta hangi wata almajira na cin ƙanzo bakin kwata. Cikin hanzari ta tsayar da Mustapha suka ƙarasa wajen, suna zuwa gabanta ya faɗi ganin Saude. Lalle ta amince duniya budurwar wawa bata gane ta ba, sai da ta yi mata bayani. Ai kuwa ta dinga kuka tana neman yafiyarta. Kuɗi ta bata tare da yi mata kwatancen gidanta. Mustapha na mota cike da haushi ko fitowa bai yi ba. Ko da ta koma tsaki ya dinga ja yana yi mata faɗa, haƙuri kawai ta bashi. Suka nufi gida. Washe gari Saude tun safe ta zo, kasancewar Mustapha na gida, ya dinga tsaki yana faɗa. Cikin taushin murya ta ce, Abban Timis, ban san ka da wulakanci ba. Najuwa ba na son fa abin da zai jawo mana damuwa har ya tuna mana a rayuwar baya. Haba Wubbi, mun isa gujewa ƙaddaran mu ne? Kai ya girgiza mata. Yau wani wan mu je ku gaisa don ta roki afuwarka. Tare suka jera tana zaune akan kujera a daddarare. Bayan sun gaisa, Najuwa ta tambaye ta ina Asabe. Cikin kuka ta ce, Inna ta rasu bayan wata 2 sakamakon haɗarin mota. Ni kuma yayyena duk sun kore ni. Cikin tausayawa Najuwa ta yi mata nasiya, ta ba ta kaya da kuɗi har gida suka kai ta, suka ba wa yayyanta haƙuri. Najuwa ta saka Saude a makaranta. Mustapha kuwa ya ɗauki Ahmad share-share da goge-goge a kamfani. Cikin ikon Allah ta samu miji mai gadin Mustapha. Bayan an yi bincike an yi gwajin jini, aka ɗaura musu aure ta tare. Kwanci tashi yaran Najuwa suka shiga shekara 3 bayan sun kai wa wasu na ziyara sun dawo Abuja. A shekarar aka sa su makaranta mai suna Abdullah Al-Hussein Pre-Nursery and Primary School. Makarantar akwai ƙwararrun malamai sosai. A shekarar Mustapha ya kai inna da mama aikin haji. Najuwa ta zama babbar mace. Mustapha ya bata jari ta soma business, kayan kicin da atamfofi Husna ke turowa Kano suna saidawa. Bayan dawarsu inna, Murjanatu ta haifi kyakkyawar 'yarta mai kama da ita sak. Ta ci sunan inna ake kiranta da mama. Farin ciki ya cike wannan ahalin. Kullum cikin godiyar Ubangiji suke. A shekarar yayi Aisha ta auri Liman. To masu sauraro, a nan littafin Sarƙaƙiya labarin rayuwar Najuwa ya zo ƙarshe. Sai kuma ku tare mu a wani sabon littafin idan Allah ya so. A madadin wadda ta ci shirin Maryam Muhammad Usman, sai kuma shugabar sashen shirye-shirye ta wannan gida Asma'u Sadiq Baby Nice, dukkanmu a ƙarƙashin jagorancin Ahmad Garzali Yakubu. Ni Karimatu Abdullahi Mai Kano da na gabatar da shirin nake cewa assalamu alaikum, sai kun ji mu a ɗauke da wani sabon littafin.
Labarin zuciya. Labarin zuciya. Labarin
Labarin zuciya.